Ya za a yi jihar Kano a ci gaba? Ya za a yi jihar Kano a sami gyara? Ya za a yi wa'annan yaran da suke fitowa suke rashin tarbiyya, rashin da'a, suke aibata addinin mu da al'adar mu ta Hausawa, a yanke hukunci a kansu? Wasu 'yan iska sun ga zuwa suna karɓar belin su. Kotu ta yi hukunci, ta yanke hukunci, ta yi abin da ya dace, amma wasu sun shiga sun fita, an bada belin ta. A haka ake taron za a gyara? To kowa ma waye je karɓo belin ta, Allah isa ƙasa ta zama kamar yadda Murja take. Babu da'a a cikin lamarin Murja, amma wasu sun shiga sun fitar da ita tun ranar Alhamis ba aka ɓoye abin saboda munafunci ne a lamarin. Kai, tabbas wallahi tallahi akwai munafunci a lamarin nan. Kuma billahi da zai lawa duk wanda muka ji sa hannunsa sai mun fito mun faɗa ko mun ga mutane waye shi, ko mun mai fatan Allah isa ta koma kamar yadda Murja take. Kai, abun ba abun ba science a ciki, ba technology, gaba ɗaya hauka ne. Murja ta fita. Ya za ka fahimci wannan abu da Allah? Shikenan, mu ba za a yanke hukunci da yadda addinin mu ba ko al'adar mu, sai wani ɗan iska ya zagaye je ya karya abu. Ƙasar nan aka ta gyaru? Aka jihar Kano muke so mu samu? Wallahi ba za mu samu sassaucin kuncin rayuwar da ake ciki ba inda da irin su Murja. Allah ya kiyaye, kan ma kowa ya gyara.
Ana ta cece kuce bisa rahoton da yake bayyana cewa an saki Murja daga gidan yarin da aka kai ta tun bayan kama ta da hukumar Hisba ta yi bisa zarginta da wasu aikata wasu manyan laifuka wanda ta musa, wanda da ƙarshe aka buƙaci za a shiga kotu zuwa 19 ga watan Fabrairu. An sako Murja Ibrahim Kunya daga gidan yari. Mai magana da yawun gidan gyara halin SC Misbahu Lawan Ƙofar Nasarawa ya tabbatar wa TRT Africa Hausa cewa sai da suka samu takarda daga kotun tukunna suka sake ta. Gidan gyara halin na Najeriya reshen jihar Kano ya tabbatar da cewa tun ranar Alhamis ɗin da ta gabata ya saki Murja Ibrahim Kunya daga gidan bayan samun takarda daga kotu. Mai magana da yawun gidan gyara halin SC Misbahu Lawan Ƙofar Nasarawa ya tabbatar wa TRT Africa Hausa cewa sai da suka samu takarda daga kotu tukunna sannan suka sake ta. SC Misbahu ya yi watsi da jita-jitar da ake yada wadda ke cewa Murja Ibrahim Kunya ta tsere daga gidan yari. Ya ce ba tserewa ta yi ba, ta tabbata dai an sake ta ne bisa doka. Gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda takarda ce take kawo mutum, haka zalika takarda ce take fitar da mutum. Duk mutumin da kaga an kawo shi gidan ajiya da gyaran hali, matuƙar takardarsa bata cika ba ko aka samu kuskure a cikin ta, ba za a sake shi ba, in ji SC Musbahu. Ya bayyana cewa gidan gyara hali kamar banki yake, sai takardar sun cika an tabbatar da babu kuskure kafin a iya sakin mutum. A makon da ya gabata ne hukumar Hisba a Kano ta kama Murja Ibrahim Kunya, inda har ta gurfanar da ita a gaban kotu bisa wasu zarge-zarge da suka hada da yin bidiyon rashin tarbiyya a kafafen sada zumunta. Bayan gurfanar da ita ne a gaban kotun, aka tura ta gidan gyara halin da ke jihar Kano. Zuwa da yanzu dai mutane suna faɗin ra'ayinsu sakamakon irin yadda abin ya ba su mamaki bayan kama Murja Ibrahim Kunya. Za mu karanta muku wasu daga cikin ra'ayoyin domin ku ji da kunnen ku. Wani marubuci ana ce masa Ya Muhammad Inuwa ya yi wani tsokaci bisa wannan labari da ya bayyana ya karaɗe kafan sada zumunta. A inda ya ce wa gwamnan Kano, ka cire hannunka. Mu musulmai ne, kuma tunanin hisabi da tsoron makomanmu a lahira ya sa muka zaɓi rayuwarmu ta tafi a bisa tsarin Allah gwargwadon ikonmu. Ba mu da ta'assubanci da wata ƙungiyar addini. Da haka ne kowace firaka in ta sauɗe ba ma yi mata biyayya. Idan har Daurawa zai ɗauki wata 3 yana wahalar farautar mai laifi ya kuma kama shi da ƙyar, bayan miƙa wa hukuma sai kuma a ji labarin an sake shi, tabbas an raina Daurawa. Dan kowace ƙungiya zagin mu yake, daga kan ƙungiyoyin addini har zuwa na siyasar. Hatta tafiyar da na yi a presidential issue ba tsira na yi ba, domin gaf da zaɓe na ƙaurace musu tunda na fahimci wancan nake, wato wanda nake goyon baya, an ce baya yi wa talakawa, wato ainihin talakawan garinsa zakka. Mu kuma gashi yana ta kashe mana kuɗi over dalilin siyasa. Don haka muka yi watsi da zaɓensa a jihar Kano. Shin kalaman da wannan yarinyar ta furta cewa iyalan Daura sun shigo za su janyo wa gwamnatin Abba bakin jini, har ta kai ga furta cewa idan aka kama mata zina ake yi da su a Hisba, kenan ta ci banza. Kaf Kano babu mai ƙarfin ikon yanzu kamar gwamna, don haka labari ya fara cika gari kan wannan umarnin nasa ne.
Mu ba mu yarda ba, amma dai ya yi wani abu a kai, domin malamai ba za su yi shiru ba, su kuma biyansa ba za su ji nauyin danna a shari'a a media ba. Babu alkhairi cikin wannan renin hankalin. Ni dai dalilin kayan aiki da goyon bayan da gwamna ya baiwa su Daurawa yasa nake ƙaunarsa wallahi. Idan aka rasa wannan, to ire-irenmu masu kallon matsalar lahira tabbas za mu cire zuciyarmu ƙaunarsa. Lalle muna kira da a dawo da Murja, kuma gwamnati ko kotu su baiwa Daurawa haƙuri. Dan Allah a bi sha'anin addini a hankali. Sanya ranmu gwamna na Allah ne yasa muka zo muka goyi bayansa domin ya ɗare kan kujeran wato mulki. Wannan lamari dai na ci gaba da ɗaukan zafi a kafar sada zumunta, kuma mutane suna maganganu kala-kala, a inda wasu mutane suka yi ta kira kan cewa ya kamata Daurawa ya fito ya wato ainihin aje wannan hukuma tunda bata da amfani, tana aiki ne kan wanda bai da galihu. Amma duk wanda aka san ya raba gwamnati ko yana da galihu, to wannan hukuma ba ta aiki a kansa. Har ma ana ganin gamma ma lokacin su Ganduje da wannan lokaci, domin sun fi baiwa hukumar Hizba damar yin aikin da ya dace. A gefe guda kuma ta baiwa Allah ta saki zazzafin martani zuwa ga Murja Ibrahim Kunya bisa wannan rashin kunya da ta yi wa Malam Amin Daurawa, a inda ta bayyana rashin jin daɗinta kuma ta yi mata kakkausan martani, kamar yadda za ku ji daga bakin nata yanzu.
Ke Murja, ki san me kike yi. Wal abin naki yanzu har ya wuce duk saura sauran ƙananan yan iska, yanzu ya koma ma malamai. To wallahi tallahi ki san me kike yi. Na rantse da Allah ki san me kike yi. Kar ki ƙara da zagin Daurawa. Daurawa ya fi ƙarfin ki wallahi. Ki san me kike yi, da ƙiƙiya jahila yar iska. Saboda baki samu tarbiyya a gidan uwarki da ubanki ba, basu koya miki tarbiyya ba, za ki zo ki nuna ma duniya baki da tarbiyya, ke yar iska ce. To wallahi ki san me kike, kar ki ƙara zagin Daurawa. Na ji sabon voice ɗinki da ya fito. Ki san me kike, ki san me kike, aljanninki wallahi su kiyayi tsamiyar mu. Wallahi kar ki ƙara zagin Daurawa. Daurawa ya fi ƙarfin ki, ya sha gaban ki wallahi. Wallahi ya fi ƙarfin uwarki da ubanki. Ki san me kike, kar ki ƙara, kar ki ƙara. Wallahi idan kika ƙara kuma, Daurawa da kike cewa sai ya bar Kano ba wando, wallahi ke zaki bari, daga ke har uwarki har ubanki zai kun bar Kano. Ki san me kike, iskancin naki ya ɗaga ga mutane, yanzu ya dawo kan malamai. To wallahi ki san me kike. Shi Allah yana ma mutum talala ne, yayi duk iskancin shi ya gama, wallahi ƙarshe hannun shi zai koma, babu wanda ya san ranar da zai mutu. Iskancin naki yanzu har ya kai nan, ki kafe Daurawa kina zagin shi saboda baki da tarbiyya, ba a koya miki ba gidan iyayenki. Wallahi kar ki ƙara. Ki san me kike yi, ki san me kike, ki je ki yi abinki, amma kar ki ƙara sa Daurawa, kar ki ƙara sa Daurawa. Kuma wallahi muna goyon baya duk shegen da ya ƙara abin da kike yi, wanda ma bai kai naki ba, wallahi a kama shi a mishi hukunci. Kuma wallahi Allah ya ga abin da ya gani, shi yasa aka tura ki prison. Wallahi fatan mu kar ki dawo, saboda ke annoba ce a cikin al'umma. Kar ki dawo wallahi. Wallahi su miki daurin da har abada ba za mu ƙara jin labarin ki ba. Ba ma son ki a cikin al'umma, don ke ɓata gari ce, ɓata al'umma ce. Ba ma so, ba ma so, ehe.
Mutane da dama dai sun bayyana cewa wannan hukuncin ka iya jawo gwamnatin Kano bakin jini, kuma ka iya jawo nasarar da malamai za su yi wanda suke adawa da gwamnatin a nan gaba. Kuma gwamnatin ta buɗe wata ƙofa da kimanta zai zube baki ɗaya, a inda ake ganin cewa bai kamata ta jawo irin waɗannan mutanen marasa kunya a jiki ba, a inda ba su da wata amfani sama da baɗala da suke a kafan sadarwa, wanda kafan sadarwar ma ta damu mutane, wanda mutanen ma sun dawo daga rakiyanta da dama. Bayyanan lamarin nan da ya ƙara tabbatar wa mutane kan cewa lalle ana ganin cewa 'yan wasan Hausa da 'yan mawaka sun fi malaman kima, a inda ake ganin cewa ita wannan baiwa Allah ta yi ikirarin cewa ta ba ma wannan gwamnatin gudunmawa, a inda take bayyana cewa dole a bata. Amma duk da haka wasu, duk da kasansuwansu 'yan Kwankwasiya ne, su ba su goyi bayan wannan hukuncin da gwamnatin ta ɗauka ba, wanda ake ganin cewa zai iya buɗe ƙofar jawo wa gwamnatin bakin jini. Domin kuwa ita kanta yarinyar ba ta da farin jinin da za a ce sai da ita gwamnatin za ta ɗaure, kuma duk gudunmawar da take bayarwa ai ba ta kai su Daurawan ba, domin tun kafin a san da ita su Daurawa suke ba da gudunmawa a tafiyar Kwankwasiya. Da ita da Daurawa, waye sabon shiga Kwankwasiya, kuma waye ya fara tafiyar Kwankwasiya? Wannan lamari ya bata al'umma da dama rai, kuma mutane sun shirya cewa za su yaƙe ta, kuma wannan abubuwan da ta yi ka iya kawo ƙarshen tauraron ta a kafar sadarwa.
Kuma ya bayyana cewa yarinyar jahila ce, kamar yadda mutane suke faɗa cewa wata irin amfani za ta yi wa gwamnati tunda ba ta yi karatun addini ba bare na boko. Iya abin da ta iya shine baɗala da kuma yaɗa fasadi a kafar sadarwa, wanda ake ganin cewa gwamnatin da ta san ya kamata bai kamata ta ɗauki wannan yarinya wata tsiya ba. Don haka ya sa mutane suke ganin cewa ya kamata gwamnati ta daga rakiyar wannan yarinya, duk da kasantuwa ana tsammanin wasu na gefen gwamna ne suke ƙara iza wannan fitina, a inda suke sanya wa gwamna wani tunani da kuma abin tsoro dangane da su a harkar media.